Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.
A Nura, mu yi waiwaye akan sorry, canjin kuɗi, tsarin canjin kuɗi da shi Godwin Emefiele ya kawo. Mun ga wahalhalun da ya haifar ma 'yan Najeriya cikin kusan wata guda ne ko biyu da aka yi wannan abu. Sannan kuma ga dukkan alamu, in ka lura, kafin wancan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya wuce, ya ce ya extension ne zuwa watan Disamba. Kenan akwai ga ka'ida, based on the pronouncement, bayan Disamba za a dawo da maganar tsari. Kusan ma yanzu sabbin kuɗin ma sun fara ɓacewa, tsakin dai ne da circulation. Shi yanzu me yana ka ra'ayi? Kana da ra'ayin a koma inda ake koko dai a ida transiting a koma ga tsarin sabbin kuɗi?
Akwai zarge-zarge da DSS suka fita wanda suna trending a social media, ba wai harkar canjin kuɗi ba ko siyasa ko ya hito siyasa ko na ba. Suna zargin shi da cewa ya yi financing wasu kuɗaɗe zuwa ga 'yan ta'adda. A 'yan ta'addan nan kuma ba ma a Najeriya ba, a wajen Najeriya, wanda gajiya abinda muka gani lauyan shi na cewa ba gaskiya ba ne. Wasu kuma suna cewa ya yi financing kuɗin ne saboda a yi exchanging a anso wasu 'yan Najeriya da ke hannun 'yan ta'adda. So ala ayi halin, ko da siyasa ko babu siyasa, wannan laifi kawai ya isa a ce an dakatar da Godwin Emefiele bisa ga wannan zargi da muka gani yana trending a social media cewa ana zargin Godwin Emefiele da wannan zargi na karkatar da kuɗaɗen Najeriya, ya yi financing ƙungiyoyi na 'yan ta'adda, wanda Gudaji Kazaure yana cikin abubuwan da ya zargi shi Godwin Emefiele da su in ka karanta abubuwan da ya biyu. Sannan in ka dawo ga maganan redesigning na naira, a ga zargi da ake yi kuma ake hasashe cewa ya kashe 52 biliyan naira kuma ya yi printing 2.5 biliyan naira. So wani irin tunani ne wannan? Wani irin rashin hankali ne ga za a sakan ma 'yan Najeriya shi? Wa'annan zargi guda biyu ya kamata a yi considering ɗinsu. Ko ka aje maganar siyasa, ko ya ba Buhari, ko ya ma talakawa, ko ya mami, ko ya mami, daga ƙarshe a ce ka kashe 52 biliyan, ka yi printing 2.5 biliyan, wanda Gudaji Kazaure suna cikin abubuwan da yake zargi cewa yanzu yana kira ga shi shugaban ƙasa na yanzu, in har da gaske yake kamar yadda su first speaker da second speaker shugabanni na suka faɗi cewa to ya kamata a kakkaɓe a dawo da wannan rahoto na binciken da Gudaji Kazaure, because DSS ɗin nan da suka kama shi Emefiele suna cikin binciken nan da ake ma Gudaji Kazaure, wanda Gudaje ake ma Emefiele, wanda ya ce he's under bail, cewa su DSS sun ba shi dama ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, daga ƙarshe ya tafiye shi. So wannan abubuwa da suke faruwa, mu 'yan Najeriya mun yi na'am, mun yi maraba da cikin sati 2, ko da siyasa ko babu siyasa, abinda shi shugaban ƙasa Tinubu ya zo da shi kan Godwin Emefiele, so duk talaka zai ce lallai job well done. Abinda shugaban ƙasa ya zo da tsare-tsare wanda ake kallon zai yi gyara akan harkar economy na Najeriya, akan harkar sace-sace na dukiyar da ake yi. A idan ya yi amfani da A shi wannan policy ai da ma an ce maka dokta an buga kuɗi 52 biliyan, an kashe kuɗi 52 biliyan, an buga 2.5 biliyan, wa zai goyi bayan wannan policy din?
wannan da policy koko a
Ai shi yasa tsohon gwamnan jihar Zamfara da tsohon gwamnan jihar Kaduna lokacin suka yi rantsuwa cewa duk mai kuɗi ya aje kuɗin shi. Suna da yaƙini da izinin Allah ta'ala idan jam'iyyar APC ta ci zaɓe za a ci gaba da amfani da wannan kuɗin. So yanzu yaushe za a buga wa'annan kuɗi a ƙara cire 52 biliyan duk halin da muke ciki? Kaga zarge a buga 2.5. Kaga maganganun da Godwin Emefiele, Godwin Kazaure kan Godwin Emefiele, ga sunan ɗaya bayan ɗaya suna tabbata. Akwai mutanen da suka ɗauki Gudaji Kazaure kamar mahaukaci. Akwai shekaran jiya ina kallon wata tasha ta Hausa, akwai wani mai zaman kanshi yana bincike kan badakala ta sace-sacen kuɗi. Wallahi ban namance sunan shi, akwai wani dai shawai shi ke firan da shi kan yadda ake bincike, shi independent ne. Akwai wasu abubuwa da ya faɗi allegation kan wani wanda bai kamata mu faɗe shi ba tunda ba a hito an faɗe shi ba, amma tsohon minista ne a gwamnatin Buhari. Ya faɗi sun samu account guda 27.
Wanda NNPC da CBN suke remitting wasu kuɗaɗe, wanda kuma kuɗaɗen nan ba su zuwa ga aljihun gwamnati. Wanda ya ce daga ƙarshe sun samu bankin First Bank, sun samu account guda biyu, ya ba su haɗin kai. Account na farko sun ga 27 billion, account na biyu sun ga 51 billion. A Zenith Bank sun ta rubutawa, ga court order ta ba su dama cewa su je a ba su statement of account su bincika domin su ci gaba da bincike. Amma ya ce wallahi daga ƙarshe aka dinga yi ma abun ɓallulluɓa, har abun ya zo yanzu ga wadda gwamnati wadda muka zaɓa 2015 tana ikirarin cewa za ta yaƙi cin hanci da rashawa. To kyakkyawan zaton da muke ma shi Bola Ahmed Tinubu shine wa'annan abubuwa ya dibe su da idon rahama, ya dibe su da kyau. Mutanen Najeriya sun fara kyautata mashi zato bisa ga wannan abubuwa da ya zo yana yi, kamar maganar da babana ya yi kan maganar National Assembly yanzu. So in dai har zaka binciki Godwin Emefiele da irin wannan taskaro da irin wannan sace-sace da ya yi a Najeriya, so ya kamata a National Assembly ma a ce kayi abin da ya kamata ka bar su matsayinsu na independent, suna cikin three arms of government, su yi abin da ya kamata su yi domin demokuraɗiyya ta ci gaba, domin ka ci gaba da samun ƙa'idoji da kuma murna na canjin gwamnati da aka samu.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.